Ni na san kaman da aka yi ma ɗan Audu ba banza ba. Yanzu ga shi ga hoton shi da EFCC. Ana zargin shi da wani laifin blackmail.
Blackmail, blackmail.
Wani laifi ne shi kuma wannan?
Laifi ne kamar yanzu mutum a ce yana da wani ɓoyayyen sirri wanda yake ɓoyewa, wani kuma ya je ya binciko wannan sirrin kuma ya dinga amfani da shi yana karɓan kuɗi a hannun mutum.
Ko sirrin wa ya samu yake gantali da shi haka har EFCC suka kama shi?
Wai ni ɗan Audu, ni ne kilishi za ta sa ta wai in yi kisan kai? Kuma kisan kai jariri. Ina, wallahi kilishi ta yi ganganci. Shi isa na ce wallahi ranka ya daɗe, kare Ahmad, kare Yarima Ahmad, wallahi tallahi sai dai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ko da ma menene, dan Allah a rufe maganar nan kar sarki ya ji. Dan Allah ku taimake ni.
Hajiya, we are so sorry. Babu yadda za mu yi ce mun ɓoye wannan abu.
Ka yi magana da ita kilishi?
Ranka ya daɗe, kamar da na faɗa, ba zan sake magana da ita ba har abada. Ba na son ƙara ganinta.
Haba Abba, haba, haba.
Kin ga laifinsa ne? Na ce kin ga laifinsa ne?
Ranka ya daɗe, hannunka baya riɓewa.
In dai wannan hannun ne, Allah ya tsine masa albarka. Ki je can da ke da kilishin, ba mu ba ku. Muddin ina raye, babu ni, babu ke, babu kilishi.
Surprise! Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sharifa, an ɗaura mana aure da ke yau.
Aure kuma?
Kira wayarki baki ɗauka ba.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me kike a nan tun muna can ciki ana ta neman ki?
Ba komai, amma fa akwai ɗan matsala ne.
Wace irin matsala?
Daga ina kike? Tun ɗazu ina kiran ki a waya ba ki ɗauka, kuma na yi miki text kin karanta amma baki min reply ba. Baki san cewa an ɗaura mana aure ba?
Ni fa gaskiya ban amince da wannan auren ba.
Me ya tsakaninka da matata?
Matarka kuma? Ba na sani na kai kamar ya matarka. Faɗa min wannan gayan, me yake faruwa?
Ni ma haka ya faɗa min.
Gaskiya na fuskanci akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin wannan matsalar tsakanin nan da ku kai, ko dai auren dole ka je ka nema wa yarinyar nan.
Wai da a gaban ki ake irin wannan kin kasa cewa komai?
Saboda na fi ƙarfin ka ne shi yasa ta kasa cewa komai.
Kai, look.
Ko baka ji ba?
Bakan gizo wanda kika adana kike tattalin shi a cikin gidanki.
Zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai.
Muna zargin yarku da kisan kai.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana tabbas sai sun haɗu.
Ki sani, ba na tsoron dukkan wata halitta, kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba.
Wato daɗi na da bariki dole gaba da gaban shi. Na fi ki rashin kunya, bana harka da ɗa sai uban shi. Ke iya bakin ki, kar ki bari mijinki na ƙwace shi. Ko yana katifan ki kin san in na kira sai ya amsa shi.
Daga ina kike?
An dama.
Daga ina kike? Dama cin amana ta kike? Na ce dama cin amana ta kike?
Wannan ce.
Ni ce. Me nai? Sata. Salma, ke kika ce musu ni barauniya ce?
Kwarai kuwa, ke barauniya ce.
To munafukai.
Duk lokacin da na fara ganin ki na ji ina son ki a cikin zuciyata.
Ba zan hana ka mafarki ba. Amma ina so ka sani cewa mafarkinka iya bacci zai tsaya.
Akwai matsala fa.
Akwai alkhairi. Akwai alkhairi. Akwai alkhairi.
Ni ban shirya rabuwa da ke a yanzu ba, sai dai in duk mutuwa za a yi a mutu. Ki ji dai na faɗa miki.
Sharif, wuka kuma? A'a, ka bari.
Kuma ni sai in bari su illata ni?
Shagen da ya mazo a suna buga masa ƙarfen nan kai.
Banda wuƙa, Sharif. A'a, ku bari ba. Dan Allah ku bari. Wuƙa, Sharif, wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwararren darakta Kamal S. Alkali ya ba da umarni.
Shirin Bakan Gizo zai fara zuwa a duk ranar Juma'a daga 23 ga watan Januwari da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Saira Movies YouTube channel da kuma ƙarfe 9 na dare a tashar Saira Movies TV.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.